Abin mamaki, Sadiya Haruna ta yi nadama akan rabuwarta da G-Fresh.
A ce maka yau Sayyada Sadiya Haruna ta yi aure, kwa ɗaga min ƙafa. Za ku ɗaga min ƙafa. Amma tun ne aure, you people did not allow me to rest. Ba ku bar ni na huta na miskara zarratin ba. Sanda kuka yi destroying ɗin shi, tukuna kuka ji daɗi.
Wani abin mamaki wanda mutanen duniya ba su yi tsammanin ganinsa ba, sai gashi kwatsam ya faru kuma kowa ya gani, inda fitacciyar 'yar TikTok Sadiya Haruna ta yi nadama akan rabuwarta da tsohon mijinta Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G-Fresh. Sadiya Haruna dai akan wani bidiyo da ta wallafa akan shafinta na TikTok, ta shiga wani irin yanayi na nadama da dana sani, kamar ma za ta fashe da kuka, inda ta zargi Babiyana, wadda ake kira Queen of Updates, akan cewa ita ce da makarrabanta suka kashe mata aure. Wato su Babiyana ne suka kashe mata aurenta da G-Fresh, in ji Sadiya Haruna. Wannan aure dai da aka yi na 'yan TikTok tsakanin G-Fresh da Sadiya Haruna, aure ne wanda ya shiga bakin duniya, wanda tun kafin a yi sa ake ta furta maganganu marasa daɗi akan auren, inda yawanci mutane ke cewa ai wannan aure na Sadiya da G-Fresh ba inda zai je, saboda daga Sadiyan har G-Fresh ɗin dukkansu sai a hankali ne, hankali ma bai ishe su ba, kamar yadda wasu ke faɗa. Kwatsam kuma ana ɗaura auren sai abin da mutane ke faɗa ya fara tabbata, inda ba tare da ɓata lokaci ba aure ya garzaya zuwa kotu, inda Sadiya amarya ta yi tsalle ta dire, ta ce allan farko ana ha maza ha mata, sai G-Fresh ya bata takardar saki, wato sai ya sake ta ya raba ta da auren, ko yana so ko baya so. Shi kuma ango G-Fresh ta ɓangaren sa ya ce ina ai babu zancen saki, inda aka ta dambarwa ana kai ruwa rana akan wannan rikita-rikita. An zauna a kotu ya fi so a ƙirga, amma an kasa cimma matsaya, sai daga ƙarshen ƙarshe Sadiyan ta biya G-Fresh kuɗi ₦500,000, inda daga nan ne ya lankwasa kuɗi ya zuba a aljihu, sannan ya saita mata hanya, wato ya sake ta. Tun a lokacin da aka yi wannan aure na G-Fresh da Sadiya, ko cikakkiyar tarewa ba a yi ba a matsayin miji da mata, aka fara samun matsala, inda G-Fresh ya ta ƙoƙarin dawo da Sadiya Haruna akan cewa ta zauna tare da shi ta ci gaba da zama a matsayin matarsa. Har mutanen TikTok su ma suka shigo suka yi ta bata haƙuri akan cewa koma menene su zauna tsakaninsu su sasanta junansu. Sai dai duk da haka Sadiya ta yi burin kutukulle da shawarwarin mutanen, wanda har sai da ta kai ga G-Fresh ya karɓi kuɗi a hannunta ₦500,000, sannan sai ta mata hanya, wato ya sake ta, inda aka warware auren a kotu. To yanzu dai Sadiya Haruna ta dawo a cikin wani yanayi mai kama da nadama da kuma da na sani, inda ƙuruƙuru take faɗa cewa ba kowa ne kashe mata wannan aure nata ba sai Babiyana da sauran muƙarrabanta, kuma sun cutar da rayuwarta, sun jefa ta a cikin tashin hankali, sun yi mata abin da ba za ta manta ba har abada. Ga kuma waɗannan kalamai kai tsaye daga bakin Sadiyan.
Akan me kike so in yafe miki, Babiyana? Kina so in yafe miki ne akan karki manta fa. Na farko kin faɗa abubuwa da yawa, amma bari dan wanda na dan tuttuna bari dan gaya miki. Kin ce na sai da koda na, shi yasa ne arziki. Sannan kuma kin ce abin da yasa shugaban yan kwaltaya ya bar gidana saboda shi ma na ce zan siyar da kodansa ne, shi yasa shi ma ya fita ya gudu ya bar gidana. A lokacin idan ba zan manta ba, ya fito ya dan kimanta gaskiya, ya ce ƙarya kike Babiyana, ba haka bane ya faru, shi ban ce zan siyar da kodan shi ba. Shi ma Allah ya mishi albarka, a lokacin ya dan kare ni, babu laifi. So kin zo kin kare cewa ni yar zina ce, iyayena zina suka yi suka haife ni, kuma na so ta gaya miki wannan magana fa, kuma muna tare da ita, na santa, amma babu damuwa, rayuwa ce. Sannan kuma again kika kara ce na zo kasa mai sarki, wato wannan Saudi Arabia, ina zina ana nema na ta baya, sannan wani yaro da ya min laifi na kama shi na lankaɗa mishi sheggen duka, kika ce wai na mishi fake transfer ne kuma na kara mishi duka. Duka wani abubuwan kika faɗa Babiyana. Kin zo yanzu kuma a garin masoyi nan da nake yanzu kuma kika kara ce saboda masoyi nan in yi haƙuri in yafe miki. Babiyana, kin gama da ni, saboda duk wanda zai haɗa ni da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ban yi niyan yin abu ba dan ubana sai na yi.
Wallahi kin gama da ni. Mu ba abin da ba za mu yi dan Annabi ba, kuma ko da soyayyan ƙarya ne idan ka zo muna, in dai dan Annabi ne, wallahi you are welcome. Ko maula ne za ka yi mana, in ka ce dan Annabi ne, wallahi he deserve more than that. To amma Babiyana, abin tambaya a nan, shin akan wa'annan abubuwan ne kika ce in yafe miki ko akan menene? Dan ban gane ba abin kamar a mafarki, saboda ni ba ban taba kula ki ba, kuma na san viewers din mu za su mana shaida ban taba kula ki ba. Sannan iyaye nan da kika zalunta a wannan magana fa, Babiyana, kin san su? Ina ni idan na yafe miki, iyaye na ina zaki gansu su yafe miki? Iyaye na da kika musu sharri, kika musu kazafi. Kullum akwai lokacin da na yi bidiyo na ce akwai mutane huɗu a duniya nan da ba zan taɓa yafe musu ba har mu koma zuwa ga Rabbana, sai Allah ya mana sakaya. In kuna tunanin ni na cuce ku ne, to mu bari mu je gurin Ubangiji. To gashi na alhamdulillah, ɗaya daga cikin su ta fito, ita ce Babiyana. Yanzu sauran guda uku ta ce in yafe mata. Amma abin da ban gane ba, still ina tambaya shine, shin akan wa'annan abubuwan da kika yi a kaina ne kike so in yafe miki ko akan me? Babiyana, kun zalunce ni. Adibin I'm not a strong woman, sai kun sa min depression. Tun na aure ba ku bar ni na zauna lafiya ba. Tun na aure ba ku bar ni na zauna lafiya ba. Sanda kuka gan kuka tarwa samun aure na tukuna kuka samun kwanciyar hankali. Shi wannan shugaban dan kwalten, sanda kuka ingiza shi, kuka ingiza shi, ya dinga barin zance babu kai babu gindi. Saboda a rayuwar nan babu ran da za a ce maka gaskiyanka ta kare, sai dai a ce maka ƙaryanka ta kare. Kuma yan social media ɗin nan masu jin mu da sauraron mu ba mahaukata ya ba ne. Idan 50% ba su je makaranta ba, 50% sun je makaranta. Kuka ingiza shi ya zo ya dinga barin zance, kuka lalata min aure na. I'm sorry. Amma kuna ɗaya daga cikin mutanen da kuka yi contributing aure na ya lalace. Yanzu kuma kin zo in yafe miki for what? Aikin gama ya riga da ya gama, the worst has already happened. A lokacin da ya fito yana wannan barin zancen, Babiyana, da a matsayinku na abokan arziki da kuke gindinsa, da kun gwabe shi ko kun hana shi, wallahi tallahi ni karan kaina sai na yi kwaɗayi ladan da za ku samu. Saboda ko abin nan bai gyaru ba, wallahi sai kun samu lada a gaban Ubangiji, kuma wallahi sai kun ƙara daraja da kima a idon al'umma. Saboda ko a ina in za a yi maganan ku, sai an ce wallahi lokacin da kaza da kaza ya faru da Sayyida Sadiya Haruna, su Babiyana su ne gaba. Ai su Babiyana ba sa lalatawa, sai dai su gyara. Amma ina, Babiyana, kin yi ƙaurin suna a update. Kina da ilimi. I did not expect this from you. I'm among one of your fans. Ina cikin fans ɗinki saboda ni ina so in gan mace da take da confidence a duk yanayin da take. So ke mace ce mai confidence, I love you. But amma haka kawai na tsince ki dare ɗaya, Babiyana, kika fara zagi na a social media. Ban san ki ba, baki san ne ba, ban taba kallon ki ba, misunderstanding bai taba hada ni da ke ba. Kin shiga faɗa na ne tsakanina ni da shugaban yan kwalta, sannan kin shiga faɗa na ne tsakanina ni da Maman Bomboy. Saboda ba zan taɓa manta ba, akwai lokacin da Maman Bomboy ta yi live video, an yi recording din shi, kuma har yanzu ina da evidence din a cikin wayana. Take cewa idan G Fresh bai fito ya faɗa abin da na mishi na shekara 10 ba, wallahi sai ta kai mu Hizba, sai ta gurfanar da mu a gaban kotu, sai an ɗo mataki. Yanzu ke a hakan kika kira kanki shugaba? Shugaba an san su da gyara ne ko an san su da bata? Ke yanzu wannan abin da kika yi, mutunci kika kara a idan duniya ko kin kara zubar da kimanki? A matsayin ki kina ikirari ke shugaba, wato Maman Bomboy ba da ke ba, Babiyana. Haka nan kuka yi, kuka ingiza shi, kuka bar shi. Ni ma yanzu na bar shi, 500,000 ta raba tsakanina ni da shi. Kun yi wa kanku adalci? Kun yi wa addinin Musulunci adalci? Kun yi wa sunnan ma'aikin Allah adalci? Ai Sadiyan nan ko karuwa ce akan titi, ko good evening nake yi, duk da cewa babu wanda ya isa yanzu ya kalle ni ya ce mun mazinaciya ko menene, saboda idan ka ce mun mazinaciya sai ka tana da shaidan ka ranar gobe tashin kiyama. Baka da hujja, so baka da bakin da zaka gaya mun ni mazinaciya. To let's assume ka san ni mazinaciya ne, ina good evening akan titi, a ce maka yau Sayyada Sadiya Haruna ta yi aure, kwa daga mun kafa, za ku daga mun kafa. Amma tun ne aure, you people did not allow me to rest. Ba ku bar ni na huta na miscarriage resurrecting ba. Sanda kuka yi destroying din shi tukuna kuka ji daɗi.
Do you think because you are always seeing me smiling or I don't really care about what happened, do you think it's not hurting me? Astaghfirullah, I don't want to cry. I'm feeling so emotional idan ina tana abun nan. Saboda ni idan ba soyayya ba ne ya kai ni wannan auren da kuma san sunnan ma'aikin Allah, na rantse da girman Allah babu abin da zai kai ni in yi wasa da sunnan ma'aikin Allah. Amma ba abin da yake damuna a cikin zancen nan gabaki ɗaya, a dube ni a ce na wulaƙanta sunnan ma'aikin Allah. Why deep inside me ba haka ba, ni aka zalunta, aka danne ni, aka tunkure ni, aka ce min ki haƙuri, karki ce komai. Shi Allah da manzansa ya haramta bayyana sirrin aure ko bayan rabuwa, haramu ne.